Labarinmu na gaba kuma labari ne akan wani shahararren marubuci mai suna Farfesa John N. Paden, wanda ya tattauna a wata hira ta musamman da Muryar Amurka akan makoman Najeriya ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Ga wannan rahoton.
Farfesa John Paden mutum ne da ya suna a Najeriya a wanda ya rubuta littafin tarihin Sardauna, kuma a bara ya rubuta game da shugaba Buhari. Mutum ne da ya kwashe shekaru sama da 50 yana koyarwa har ma a Najeriya.
A lokacin da nake karatu a kwalejin nazarin harkokin Afirka da yankin gabashin duniya, na yi wani aboki ɗan Najeriya daga Kano, sai ya ce in zo in zauna da matata da kuma ɗana ƙarami a cikin gidansa da ke tsohon garin Kano, wato cikin ganuwa kenan, cikin birni. A lokacin mu ne Turawa na farko baƙi da aka ba mu izinin zama a cikin birnin Kano.
Ya kasance a Najeriya a shekarar 1964, inda ya samu mu'amala da mutane daban-daban.
Mun kasance muna zaune a hanyar Goron Dutse kusa da kasuwar Kurmi, cikin 'yan kasuwa kuma tsakiyar 'yan Sufawa, inda na yi mu'amala da 'yan Tijjaniya, sannan daga bisani 'yan Ƙadiriya, har ma da 'yan Izala. Abin da na lura shine a lokacin komai yana wakana cikin kwanciyar hankali, babu rigima, kuma da wuya ake samun tashin hankali ta wannan gefe.
A da kenan, to koya yake kallon yadda abubuwa suka kasance har aka samu rarrabuwar kai?
Abin da ke faruwa a kudu maso gabas wani ƙalubale ne, inda suka fuskanci yaƙin basasa, kuma ya kasance wani babban abu mafi muni a tarihin ƙasar, wanda nake fatan mutane ba za su yi wasa da shi ba. Akwai mutane na ƙwarai daga kudu maso gabas, kasancewa Ojukwu da kansa ya dawo daga baya ya kuma yi ƙoƙarin dawo da yankin cikin Najeriya abin lura ne. Tunda wannan shi ya fara jagorantar 'yan Biyafara, to amma daga baya ya gane cewa babban kuskure ne.
To koya yake kallon shugabancin Muhammadu Buhari?
Ba wai na rubuta tarihin shugaba Buhari don in yabe shi ba ne, sai don ne aikin so da ƙauna ga Najeriya. Saboda na yi imani cewa idan ba an tashi tsaye an tunkari matsalar Boko Haram ba fiye da gwamnatin da ta shuɗe, tare da yaƙi da cin hanci da rashawa, to babu wani ci gaba da za a iya samarwa. Sai dai kawai an samu cikas daga faɗuwar farashin mai. Mutum guda ba zai iya komai shi kaɗai ba. To ana iya gani kamar yana tafiyar hawainiya a wasu lokuta, to amma kuma yana yin haka ne domin tabbatar da ingancin abin da zai yi. Yanzu ba kamar da ba ne.
Masu hikimar magana sun ce sannu-sannu ba ta hana zuwa.
Na yi amanna da shirin gyara Najeriya, shirin da ke hangen nesa domin ganin abin da za ta iya zama an har aka yi gyara. Lallai kan ba ƙaramin aiki ba ne, domin ƙasa ce mai wuyar sha'ani.
Maryam Bugaje, sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan Washington DC.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.